نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Lahadi, yau muna 7 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma ya zo daidai da 17 ga watan uku shekarar miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, za mu tashi akan ko muna cikin tafsirin aya ta 3, za mu ci karasa fassara ta da kuma mu shiga aya ta 2, mu shiga aya ta 3. A Suratul Mu'minun, wani ya rubuto yake cewa da aka ce Suratul Mu'minuna bayan kuma mudafun da mudafun ilayhi ne, bisa ba ce Suratul Mu'minina ba? Ya zo a hadisi da muka karanta Suratul Mu'minina ya ce, amma dai abin da ake faɗa Suratul Mu'minuna, kamar yake ce Suratul Munafiquna, Suratul Kafiruna, alal hikaya. Wannan shi suke cewa hikaya, wato ana hikaito sunanta ne, to ana idafar a kalmar sura ne zuwa ga sunanta yadda yake al-mu'minun, ay as-sura allati ismuha al-mu'minun. Saboda babin hikaya ne, babin hikaya zaka bar yadda yake ba tare da ka sarrafa shi ba. Wani ya rubuto yana tambayar crypto ɗin na ita maganar sa ko kwanakin baya Professor Mansur Yelwa ya yi bayani. Saboda haka bai kamata ita ka tattala magana ɗaya ba, ta yin ta ita yin ta. Ka yi crypto ɗinka ko ka bari, wanda ya rage naka. A tambaya ta biyu yana tambayar ingancin hadisin kabarbari bayan sallar farilla. Hadisi ne sahihi, yana cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yake cewa na kasance ina gane karewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kare sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kabarbari. Kuntu a'rifu inqida'a salati Annabi sallallahu alaihi wasallam bit takbir. Saboda haka masallata suka yi kabarbari, wannan kabarbarin guda uku kamar da Ibn Rajab al-Hanbali yake faɗa, su ne suke sanar da shi cewa an gama sallah. Haka hadisi ne sahihi. Sai kuma tambayar su ta gaba ya ce, shin wajibi ne mutum ya aiki da shawarar wato iyayensa da suka bashi, wato ba umarni ba? Shawara ghairu mulzima, al-mashura ghairu mulzima, ba a tilasta cewa an baka shawara dole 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 sai ka aiki da ita. Akwai umarni, wannan umarni wajibi ne ka bi umarninsu idan bai saba wa Allah ba, kuma babu cutar da wani a cikinsa. Amma idan shawara ce, to wannan ana duba menene yafi zama maslaha sai a aiki da shi. Idan ya zanto maslahar karɓar shawarar tasu aiki da ita ta fi sosai, ka ɗauki wannan ka aiki da ita. In kuma maslahar yin ɗaukan wani ra'ayin daban aka ga yafi, sai a aiki da shi. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara ba umarni ba, to wanda aka ba wa shawara yana da dama ya duba ya gani ta yi ko ba ta yi masa ba. Lokacin da Barira ta samu ‘yancinta, mijinta kuma Mughis yana nan a bawansa. Tunda ita ta zama ya, kaga tana da dama auren sa ya zo ƙarshe, saboda ba ta ci gaba da zama da bawa ba, ɗanta, ‘ya'yanta suna zama bayi. To shine shi kuma hankalinsa ya tashi, ya ta roƙonta da Allah ta yi haƙuri su zauna, saboda ya ji daɗin zama da ita, har ma ganin yadda ya shiga wani hali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema masa alfarma a wajenta cewa ta haƙura su ci gaba da zaman aure. Da ce, ya Rasulullahi, wannan alfarma ce kake nema masa ko kuma umarni kake bani? Nabi ya ce alfarma nake nema masa, ya ce a ina so mu rabu. So kaga wannan shawara ce ba umarni ba, da umarni ya bata to wannan ba ta da zaɓi, dole ta bi. To idan ya zanto shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallama idan ya yi maganar da ba umarni ba ce, wanda aka yi wa ita yana da zaɓi, ina ga wanda bai kai shi matsayi ba kamar iyaye, duk girman matsayinsu. Saboda haka idan da sigar shawara ce, to sai a duba a ga watakila su baka shawara akan abin da ka fi su sanin shi, ka fi su gogewa a kai. Kaga anan ba za a ce dole dole sai ka yi aiki da shawararsu ba, amma idan umarni suke baka to sai ka duba cewa matuƙar babu saɓon Allah a cikin wannan umarni, babu cutarwa, sai ka yi aiki da shi. Sai wanda shi kuma ke cewa dole ne mutum sai ya kiyaye ma'anonin zikiri da yake karanta a cikin sallah. Ba a ce dole ba, amma kuma yana da kyau. Yana da kyau kana yaban Allah subhanahu wata'ala ka san me kake faɗa. Shi kansa sanin abin da kake faɗa ɗin zai ƙara maka nutsuwa a zuciya, zai ƙara maka ƙarfin zuciya da ƙarfin imani, saɓanin a ce kana faɗar abin da baka san me kake faɗa ba. In ka sani ɗin to yafi dacewa kuma yafi amfani. Bismillah mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce qad aflaha almu'minuna, haqiqa mu'minai sun rabauta, alladhina hum fi salatihim khashi'una, sune waɗanda suke ƙasƙantar da kansu a cikin sallarsu ko suke nutsuwa a cikin sallarsu. Wannan gaba ko wannan aya ita ce muke tafsirin ta ajiya lokaci yayi. Muka yi bayanin me ake nufi da khushu'i, ana nufin nutsuwar zuci. Mutum ya daina saƙe-saƙe, ya daina tunanin wasu abubuwa daban can ba sallar ba, ba abin da yake aiwatarwa ba. Ya tara hankalinsa wuri guda ya san abin da yake yi. Wannan shine ake cewa khushu'i. Mun kawo maganganu biyu na malamai, waɗansu suka ce khushu'i wajibi ne. Ta ce shi yasa Allah subhanahu wataala ya jera shi cikin sifofin da za su kai mutum ga aljanna. Ana zuwa aljanna ne ana shigarta da ayyukan wajibi ba da ayyukan mustahabbi ba, ayyukan wajibi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sako shi cikin abubuwan da suke wajibi, ya nuna shi ma wajibi ne. Amma wasu daga cikin malamai wanda su suka fi yawa cewa khushu'i a sallah wani abu ne mai girman gaske, kuma wani abu ne da ya kamata ya kasance tare da sallah a koyaushe, wato kasu rabu da sallah, amma kuma ba a ce samunsa cikakken samunsa ba wajibi ne. In aka ce an yi wannan hukunci da cewa wajibi ne a samu khushu'i cikakke a sallah, babu shakka yana da wahala mutum ya yi sallah ya gama bai yi zunubi ba, domin dole sai an samu wani lokaci tunaninsa ya ƙwace masa, ya yi wani wuri. Mun kawo dalilai waɗanda suke tabbatar da cewa wannan baya zama laifi don tunaninka ya tafi wani waje kana sallah. Amma abin da ka sani shine gwargwadon yadda tunaninka ya tsayi wuri guda yayin da kake sallah, gwargwadon yadda ladanka zai kasance.
Za ka samu cikakken lada idan ya zanto gaba ɗaya ka tattara hankalinka da tunaninka da zuciyarka wuri guda lokacin da kake sallah. Ladanka zai zama cikakke. Gwargwadon yadda ya ragu, gwargwadon yadda ladanka zai ta raguwa. Mun karanta hadisin Ammar ibn Yasir wanda al-Imam Ahmad da waninsa suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce bawa zai yi sallah ƙarshe ya tashi da ɗaya bisa, wato tashi da ushuri, wato 1/10 na ladanta. Wani ya tashi da tus'i, wato 1/9, har dai ya zo rabi, wani ya tashi ya samu lada rabi. To haka nan gwargwadon yadda kowa ya yi khushu'i a cikin sallarsa, wato zuciyarsa ta nutsu wuri guda, ya daina zancen zuci, to gwargwadon yadda ladansa zai cika. Daga cikin dalilan da muka ambata wanda suke nuna cewa samun khushu'i cikakke a sallah, wato kada tunanin mutum ya tafi wani wuri yana sallah, ba wajibi ba ne, maganar Sayyidina Umar wanda Imam al-Bukhari ya kawo ta a cikin Sahih al-Bukhari mu'allaqan a babul khushu'i fi salah, inda Sayyidina Umar yake cewa inni la ujahhizu jayshi wa ana fi salah, nakan shirya rundunar yaƙi na alhalin ina cikin sallah. Wanda Ibn Abi Shayba ya fitar da shi da sanadi sahihi. Babu shakka ba za ta yi ba Sayyidina Umar ya shirya rundunarsa a cikin sallah ba tare da ya saki wani abu na tunaninsa zuwa ga rundunar ba, kuma wanda zai zama da ƙasdi, wato da gangan zai yi haka. In ba haka ba, ba za ta yi ba wannan runduna ta samu a shirya ta yadda ake so. Salih ɗan gidan Abdullahi ɗan gidan Salih ɗan gidan al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito cikin masail ɗinsa da yake yi wa mahaifinsa Ahmad ibn Hanbal daga Hammam ibn Munabbih, yake cewa wata rana Sayyidina Umar ya sallaci magariba har ya gama ba a ji yayi karatu ba. An san sallar magariba raka uku ce, raka'a biyun farko ana bayyana karatun Fatiha da sura, raka'ar ƙarshe kuma a yi ta asirce, a yi Fatiha asirce. Da ya sallah suka ji tsit bai ce komai ba. Yayin da ya gama suka ce ya amiral mu'minina innaka lam taqra, sarkin mu'minai baka fa karanta komai a sallar nan ba. Sai ya ce inni haddathtu nafsi wa ana fi salati bi'irin wajjahtuha min al-madinati falam azal ujahhizaha hatta dakhalat ash-sham. Yake cewa na zantar da kaina da zuciyata alhalin ina cikin sallah, na tuna wa kaina, wato na zantar da kaina wani ayari da na tashe shi na daga nan Madina, kuma ban gushe ba ina tsara yadda zai tafi har ya isa garin Sham. Wannan tunanin gaba ɗaya shi ya ɗauke masa hankali har ya gama sallah bai karanta komai ba. Imam Malik a cikin Al-Muwatta ya rawaici riwaya balagan, wato ba tare da cikakken isnadi ba. Ya ce da ya samu labari daga Umar dan Khattab yana cewa inni la adja'u ala firashi, nakan kwanta da daddare akan abin kwanciyata, fa ma ya'tini an-nawm, sai in kasa bacci, wa aqumu ila as-salati, sai in tashi in nufi sallah, da ba zan iya bacci ba, ya kamata in yi sallah raya dare na. Fa ma tatawajjahu ilayya al-qira'at lihtimami bi amri an-nas, amma sai in kasa tsayawa in yi karatu a cikin sallar saboda yadda al'amuran mutane da nake shugabanta suke ta yake ta bujuro mu. To wannan duk yana nuna maka cewa a Sayyidina Umar a lokacin mulkinsa al'amarin al'ummarsa da yake mallaka yana matuƙar wato shiga cikin damuwarsa sosai. A kowane yanayi yana tunanin al'amarin da zai zanto maslaha ga al'ummarsa da walwala da jin daɗin al'ummarsa.
Har ma a wata ruwaya yana cewa inni la ahsibu jizyatal bahrain wa ana fi salah. Nakan yi lissafin jizyar da take zuwa daga Bahrain, ƙasar Bahrain, alhali ina sallah. Nakan lissafa nawa za a samu kuma talakawa nawa za a taimakawa da wannan. Idan ka duba za ka ga dukkan wani tunani da yake bujuro masa yayin da yake sallah, tunani da ya shafi lamarin addini, domin ya shafi lamarin tsayar da adalci a cikin al'ummarsa. Ba wani abu da ya shafe shi ba shi, ba abin da ya shafi harkar kasuwancinsa ba ko wata harka ta jin daɗinsa shi, a'a, abin da yake tunani a cikin sallarsa shine abin da ya shafi harkar addininsa, wato harkar al'ummarsa da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa alhakin kula da su. To wani labari da Umar yake bayarwa ba wai yana ba mu labarin laifi da yi wa Allah ba ne, ba a nan yana ba mu labarin laifuffuka da yi wa Allah ba ne. Wannan shine dalilin kawo wannan a nan dan a san cewa khushu'i a cikin sallah mustahabbi ne, amma ba wajibi ba. Saboda Sayyidina Umar da yake faɗar waɗannan saƙe-saƙe da suke zuwa masa a cikin sallah, ba yana faɗa ba ne dan ya nuna laifukan da yake wa Allah, a yana faɗa ne dan yayi bayanin abin da yake rinjayar zuciyarsa, kuma ba yadda ya iya, yana da uzuri akan wannan. Ɓangare na biyu da za mu kalli khushu'i shi ne mu kalli khushu'i ta fuskar tasirinsa. Wani ɓangaren farko ta fuskar hukuncinsa, ɓangare na biyu kuma ta fuskar tasirinsa. Wani tasiri khushu'i yake da shi? Babu shakka khushu'i yana da tasiri akan imanin bawa. A tasirinsa yana nuna, wato yana sa imani ya ƙara ƙarfi, in ya ragu kuma imani ya yi ƙasa. Shi yasa ya zanto na farko daga cikin sifofin mu'minai da aka ambata. Allah ce qad aflaha almu'minun, bai faɗi komai ba sai da ya faɗi khushu'i, saboda ya nuna maka girman tasirinsa akan sauran sifofin da zai faɗa nan gaba. A nan gaba za a faɗo sifofi na mu'minai guda 5 ko 6. To wannan yana nuna maka khushu'i da aka buɗe da shi, kusan daga nan ne duka sauran za su yi rassa, gwargwadon yadda zuciya ta nutsu da Allah subhanahu wata'ala, gwargwadon yadda bawa ya miƙa zuciyarsa ga Allah subhanahu wata'ala, gwargwadon yadda zai cika waɗannan abubuwa kuma waɗannan sifofi da za a ambata gaba nan gaba. Idan ya zanto bawa zuciyarsa babu nutsuwa tattare da ubangijinsa, to zai saki bakinsa, zai riƙa yasasshiyar magana, zai riƙa maganar banza, sannan ba zai iya kiyaye al'aurarsa ba, sannan zai tozarta zakkarsa in yana da dukiya, sannan zai tozarta amana idan an bashi, sannan zai keta alkawari idan an yi da shi. Saboda haka babu abin da rashin khushu'i ba zai iya haifarwa ba. To shi yasa aka fara budewa da abu mai muhimmanci wanda ake gaya maka kai mumini ka fara samar da shi a cikin zuciyarka. Idan ka samar da shi musamman a sallarka, to wannan zai tasiri wajen gyara ɗabi'unka gaba ɗaya. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Annabi ya ce satanhahu salatuhu. Don haka duk rashin khushu'in da zai kai mutum zuwa ga ayyukan da Allah ya hana, ko ya kai mutum zuwa ga barin abin da Allah ya wajabta masa, babu shakka wannan rashin khushu'i haramun ne. Zai mutum zai rasa nutsuwar zuci da wato da mayar da zuciyarsa ga Allah subhanahu wataala, har abin nasa ya kai ga keta hurumin Ubangiji, ya kai ga aikata laifuffuka da tozarta wajibai. Babu shakka wannan gwargwadon khushu'in da ya rasa, babu shakka ya aikata haramun. Saboda haka in ana maganar khushu'i akan duba tasirinsa kuma, ba wai kawai hukuncin da malamai suka bashi ba da cewa mustahabbi ne, akan kuma dubi ɓangaren wato tasirinsa a rayuwar musulmi, gwargwadon tasirinsa musamman ma yadda ya tasiri a sallar bawa, gwargwadon yadda al'amuran bawa kuma za su zama a miƙe, zai zama ya kama hanya sosai. A nan malamai sukan yi maganar wani abu da yake Wato iya tabbatar da yake kawo tasiri a khushu, wato yake samar da khushu'i a sallah, wato inda mutum masallaci zai kalla lokacin da yake tsaye yana sallah. Abinda yake a mazhabar Malikiya, Imam Malik yana cewa ya kalli alƙiblarsa, wato ya kalli alƙiblarsa. Wasu daga cikin malamai kamar Hanabila suna cewa ya kalli inda zai aje goshinsa, wato sun koyar da kansa yana kallon inda goshinsa zai sauka in yayi sujjada. An rawaito hadisai da suka yi magana akan kallon wurin da zai kai sujjada yayin da kake sallah, amma dukansu ba wanda ya inganta. Daga ciki akwai hadisin Anas dan Malik wanda Al-Baihaqi ya rawaito shi, cewa Anas dan Malik ya ce, ya Rasulullahi, aina adau basari fi salah? Ya ma'aikin Allah, ina zan sanya ganina a idona, ina zai kalla lokacin da yake sallah? Qala, sai ya ce, inda mawdi'i sujudika ya Anas, inda kake sujjada ya Anas. Wannan hadisi yana da rauni sosai, da'ifun jiddan. Saboda cikin sanadinsa akwai wani da ake kira Ar-Rabi ibn Badr, wanda malamai suka yi masa kakkausar suka. Saboda haka hadisinsa mai rauni ne ƙwarai da gaske. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, yana cikin Sahih Ibn Khuzaima da kuma littafin Mustadrak na Hakim, wanda aka ruwaito shi daga Amr ibn Salama at-Tinnisi, daga Muhammad ibn Zuhair, shi kuma daga Musa ibn Uqba, shi kuma daga Salim dan Abdullahi, shi kuma daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba wa ma jawaza basaruhu mawdi'a sujudihi hatta kharaja minha. Ganinsa bai ƙetare wurin sujjadarsa ba har ya fito daga Ka'aba. Wasu sai hujja da wannan cewa wannan ma ya nuna cewa idan mutum an sani cewa Annabi da ya shiga Ka'aba yayi sallah, saboda haka tana cewa wa ma jawaza basaruhu mawdi'a sujudihi, ganinsa bai ƙetare wajen sujjadarsa ba hatta kharaja minha, har sai da ya fito daga Ka'aba. Shi ma wannan hadisi yana da illa saboda ruwayar Amr ibn Salama at-Tinnisi daga malaminsa Muhammad ibn Zuhair ruwaya ce mai illa, malamai sun illanta ta. Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah a cikin Sifatu Salatin Nabi ya karfafi wannan ruwayar, amma idan sa bai kai ga illar ruwayar ta ɓangaren Amr ibn Salama at-Tinnisi an Muhammad ibn Zuhair. Dukan su malamai ne karɓaɓɓu, amma in wannan malamin ya ruwaya daga wannan ta zama mai rauni, saboda a nan shi wannan ɗalibin bai haddace ko bai kiyaye hadisan wannan malamin nashi ba, amma ya kiyaye da sauran malamansa. Saboda haka ruwayarsa take da rauni idan yayi daga malaminsa Muhammad ibn Zuhair. Sannan shi yasa da aka tambayi Abu Hatim Razi, kamar yadda yake cikin littafin Ilal na ɗansa, game da wannan hadisi, sai ya ce huwa hadithun munkar, hadisi ne mai rauni sosai. Saboda shi ba bai inganta ba. Kuma koda ma ya inganta, koda ya inganta, wato saukar da ganinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙasa, ba wai yayi haka ne dan kawai yana cikin sallah ba, sai dan yana cikin Ka'aba, saboda ganin wato ijlalan girmama wannan mahalli da yake ciki, shine ɗakin Allah, wanda shine atharul biqa'a fi wajhi al-ard, inda yafi ko ina tsarki a duniya. Saboda haka wannan girmama wannan gurin yasa yayi ƙasa da kansa, ba dai yana sallah ba ne. Shi yasa Aisha tace hatta kharaja minha, har sai da ya fito daga cikin Ka'abar, ba cewa ta har sai da ya gama sallar ba, sai har sai da ya fito daga cikin Ka'abar. Saboda ko da ya inganta ma, wanda yana nuna maka cewa sunkuya kansa da ya kalli ƙasa ba wai dan kawai yana cikin sallah ba ne, sai dai yana cikin Ka'aba. Wannan kuma duka dan ya halarto da khushu'insa Da nutsuwarsa gaban Allah subhanahu wataala. Saboda haka babu wani abu da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake bayyana takamaimai inda masallaci zai kalla lokacin da yake tsaye a sallarsa. Babu wani hadisi sahihi da ya inganta akan wannan. Hadisin da ya zo shine hadisin da yake magana akan idan mutum yana tahiya ya riƙa kallon ɗan yatsansa da yake nuni da shi. Shi ma hadisi yana da illa. Saboda haka abin da yake ingantacciyar magana shine mai sallah zai kalli inda zai fi zaman masa, wato zai taimaka masa wajen khushu'i. Idan kallon alƙibla zai fi taimaka masa wajen khushu'i, to sai ya kalli alƙibla kai tsaye da idansa. Idan kallon inda zai sujjada zai fi taimaka masa wajen khushu'i, sai ya kalla. Idan kallon ƙafafuwansa shi zai taimaka masa yayi khushu'i, sai kalli ƙafafuwansa. Akwai wanda suka ce ƙafafuwansa zai kalla. Akwai cikin malamai da suka ce yanzuru ila qadamai, musamman in yayi ruku'u, daga kallon ƙafafuwansa. To kai dai kai abinda zai samar maka da khushu'i, amma a hirɗinka ka ɗaga kanka sama, wannan an hana. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas dan Malik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama' fi as-salati aw la tukhtafanna absaruhum. Waɗanda suke daga kawunansu suna kallon sama a sallah, sahanu ko kuma a cire musu idanuwansu. Saboda haka wannan wa'idi ne, narko ne mai tsanani ga wanda zai riƙa daga kansa sama yana sallah, ko dai ya daina ko Allah ya makantar da idan. Saboda haka ba kyau daga kai sama, amma ba sama ba to kana iya sunkuyar da shi, kana iya miƙe kanka ka kalli alƙibla kai tsaye, kai dai kai abin da zai samar maka da khushu'i a ciki. Wannan ita ce magana wadda tafi inganci. Sannan Allah ya ce wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, sune waɗanda suke kaucewa yasasshiyar magana, sune suke kaucewa yasasshiyar magana. Allah subhanahu wataala ya maganar khushu'i a sallah, sai kuma ya kawo maganar kaucewa yasasshiyar magana. Malamai suka ce dan an haɗa abubuwa biyu, ɗaya aiki ne, ɗaya bari ne, ɗaya yi kaza, ɗaya bar kaza. Khushu'i kayi, kaucewa yasasshiyar magana ka bar wannan, wato ka kaucewa abin da yake marar amfani. To kuma da daman su ne abubuwa biyu da aka gina duka ibadu a kansu, ko kuma umarni da hani ya ginu akan wannan, yi kaza, kada ka yi kaza. An kawo khushu'i, sannan kuma aka kawo wato kaucewa yasasshiyar magana ko maganar banza. Wasu malaman suka ce idan muka dubi cewa sallah addu'a ce, shine asalin kalmar salah. Asalin kalmar as-sala tana nufin addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Saboda sallah ta ƙunshi maganganu masu kyau, cikin su akwai addu'o'i da mutum yake yi. Shi kuma Allahu shi da yasasshiyar magana wadda ba ta da wani amfani. To kaga idan an ambaci sallah wacce take kunshe da abubuwa masu amfani, wannan yana da kyau kuma a yi maka hani gabarin abubuwan da suke ba su da amfani. Saboda kaga akwai munasaba tsakanin khushu'i a sallah da kuma hana mutum wato yasasshiyar magana da umarninsa ya bijire mata. Wanda duk ya saba da maganganu masu kyau, ya saba da ambatan Allah da zikirin Allah da karatun Alkur'ani da tasbihi da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, to zaka samu kuma bakinsa ya tsabtata daga miyagun kalmomi, miyagun maganganu marasa ma'ana. Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, sune waɗanda suke kaucewa yasasshiyar magana, suke kaucewa maganar banza ko aikin banza ko zaman banza, duk wani abu marar amfani sunan shi al-batil.
Abinda duk ba shi da amfani gare ka, magana ce ko aiki ne ko zaman kurum ne haka nan, zaman banza, to suna kauce ma wannan. Duk abin da ba shi da fa'ida, in an tambaye ka me ka amfana da shi, zaka ce babu. To shine allahu. Duk abin da ba zai amfane ka ba, tsawon magana ce marar amfani, ko wani aiki ne marar amfani, ko wani zama ne marar amfani, duk wannan sunan yana shiga cikin lagu, yana shiga cikin lagu. Saboda haka alma'asi duka, saban Allah yana cikin lagu, kafirci yana cikin lagu. Haka nan almubah alladhi la fa'idata fihi, abinda aka halatta maka da ba shi da amfani, an halatta maka amma ba shi da amfani. Ba a ce in kai saba, ka saba Allah ba, amma baka da lada kuma in kai. To shi ma wannan lago ne. Ka zauna kai da abokanka ku yi ta hirar Maradona ko Messi ko wane ne. Me amfanin kai hirar Messi saboda Allah? Ba wani abin da zaka amfana shi. Kai ba zikiri bane bari ka samu lada, ba karatun Qur'ani bane, ba umarni da kyakkyawan abu bane, hada mummuna. Saboda ka yi ta maganar wani arni, arnan banza, mashayin giya, ka tashi. To nan lago ne, ba ya da wani amfani, sunansa lago. Wannan lokacin da ka ɓata da subhanallahi walhamdulillah kake faɗa, da baka san iya da shan da aka yi maka da su a aljanna ba, da baka san irin nutsuwar da suka samar maka a zuciya ba. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Amma duk ka kare shi ambatan wani bijimin arni. Ar-Razi a cikin tafsirin sa Mafatihul Ghaib ya yi kaito maganganu daban-daban da shi da Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Masir. Ar-Razi yake cewa allagu yasasshiyar magana. Anan abin da yake haramun ya shiga ciki, makaruhi ya shiga ciki, mubahi ma wanda ba shi da amfani ya shiga ciki. Duk abin da baka da buƙatarsa, yin sa ba zai amfani ka da komai ba. To shi ma ya shiga cikin wannan lagawo din. Magana ta biyu suka ce allagu ana nufin dukkan wani abin da yake haramun. Kaga sun takaita ma'anarsa a cikin abu guda ɗaya tak. Magana ta uku suka ce duk abin da yake saɓan Allah ne, magana ce ko aiki ne. Duk abin da yake saɓan Allah na magana ko aiki kawai. Wasu kuma suka ce al-mubahu alladhi la hajata lahu ko la hajata ilayhi. Dukkan wani abin da yake halal ne amma baka da buƙatarsa, ba wani abin da zai tsinana maka. Suka ce Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. A wani guri walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman. Allah ce ba zai kama ku da yasasshiyar rantsuwar ku ba, amma zai kama ku da abin da zuciyarku ta aiwatar ko ta ƙudurci. To kaga anan Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba zai kama mutum da lagu ba. Ashe kaga allagu anan ba ana nufin zunubi ba, ba ana nufin saban Allah ba, domin idan ka saba wa Allah baka tuba ba, Allah zai kama ka da wannan. Amma anan da aka ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, an kore cewa ba za a kama ku ba, za a kama ku da laifi ba, ba za a kama ku da, ba za a neme ku da kafara ba. Ita ce rantsuwar da mutum yake yi ba wai yana nufin rantsuwar ba, yana nufin kawai ƙarfafa zancensa. Wani har ka zo ne ce wallahi na iso, ba buƙatar rantsuwa tunda daman ya iso ɗin. Wani a zaune kake, wallahi gani a zaune. Saboda wannan rantsuwa ce bi ma'anar ta'kid, ma'anar ta shine kawai ka ƙarfafa zancenka. Ce wallahi maganar da kai min ta min daɗi, wallahi maganar nan da kai ta yi min daɗi. Ba buƙatar rantsuwar, tunda da ya riga ji daɗin ya ji daɗin, to amma dan ya ƙarfafa maka zancensa sai ce wallahi na ji daɗin maganar nan taka. To irin wannan rantsuwar ita Allah ya ce ba zai kama ku da ita ba, saboda asali kai ba rantsuwar kai nufa ba, abinda ka nufa shine ƙarfafa zancenka kawai. Sune alagul yamin.
To kaga anan allahu yana nufin abin da yake mubah ne amma bai da wani amfani, yin sa da rashin yin sa duk ɗaya. A lagu yake cewa zai iya zama kafirci, kamar yadda kafirai suka ce la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Nabi yana karantar da alqur'ani, sahabbansa suna karanta alqur'ani a sallah, mata da yara suna zuwa su saurari karatun alqur'ani lokacin da ake yi. Sai shugabanninsu da manyan suke cewa ku daina sauraron wannan karatun qur'anin, ku riƙa kakaci idan ana yin sa. To da zarar kuka ga wani yana karatun qur'ani ku zo ku ta ife ife a gurin kada a ji. To kaga wanda zai fuskanci alqur'ani da wannan babu shakka kafirci ne, wannan kakacin nashi na kafirci ne. To kaga allago anan ma'anarsa kafirci, yana iya zuwa da ma'anar ƙarya, la tasma'u fiha laghiya, la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Saboda haka wanda yake mumini komai nashi yakan zamo na gaske, yakan so komai nashi ya zamo gaske ba gangan ba. Wannan daga cikin ɗabi'ar da Allah subhanahu wataala ya ɗabi'antar da mumini a kanta a cikin dukkan al'amuransa, da wannan ne zai samu kamala, da zama cikakken mutum. In ka gan shi to duk abin da zaka ga yana yi gaske yake, baya wasanni, baya wargi, baya kakaci. In ka ga wani abu tare da shi to zaka ga abu ne mai amfani. To aljiddu, yin gaske a komai, yana daga cikin ɗabi'u masu kyau da musulunci yake koyar da 'ya'yansa. Ko me za ka yi, ka tsaya ka yi abu wanda yake na gaske. Kada ka riƙa shigar da wasa, ka riƙa shigar da wargi, ka riƙa shigar da gangan, har ma ya zama na a kasa bambance lokacin da kake da gasken da lokacin da kake da gangan. Wani saboda yawan barkwancinsa da yawan tsokanarsa da yawan warginsa har ba a gane sanda yake yin abu da gaske. Komai ya yi sa cikin Allah rabu da shi da ya cewa ya cika wasanni. Wannan a ɗaiɗaikun mutane bai kamata a samu wannan ba tare da mumini, ballantana kuma wanda zai zama shugaba cikin al'umma, ko shugabanci na addini ko kuma shugabanci na siyasa. Ya kamata ya zama ana ganin jiddiya tare da shi. Ba a ce kada ya raha ba, ba a hana shi mizah ba, amma kai ya zanto ya yi yawa, ya rinjaye lokutansa. Akwai wasu ko wa'azi suke kusan cikin kakaci ake yinsa. Saboda haka waɗanda ake wa'azin ba wani abu na tsoron Allah da yake zuwa su zuciyarsu, kawai ana zama ne dan a ƙyaƙyata. A ganka a filin gurin karantarwa, amma babu alamar wani abu na tsoron Allah yana ratsa ka, sai dai kawai ai magana ta ƙyaƙyatawa. Wannan akwai matsala. Saboda haka musulunci yana son ya zanto abinda duk za a yi ya zama aljiddu ya fi yawa. Wannan shine abinda Ibn Ashur yake faɗa a ƙarƙashin wannan aya. Kuma har ila yau yake cewa har ila akwai ladabi da musulunci har ila yau yake koyarwa ƙarƙashin wannan aya na mu'amalar wasu mutane, wani rukuni na mutane a cikin al'umma. Akwai mutanen da suke marasa mutunci, ba su san mutunci ba. A duk sanda ka bi su da mutunci, su kuma lokacin ne za su ƙara jin wato wani ƙarfin hali, su ƙara faɗin kai akan abin da suke yi na rashin kyautawa. Wai da Mutanabbi yake cewa wa in anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Mutumin ƙwarai in kai masa karamci sai zama naka, sai zama naka. Amma mutumin banza da zaka karrama shi sai ƙara bijirewa, ce ba dan muna musu haka ba za su yi mana, ai wannan abu da suka ga sun muna nuna musu mu ma fa ba mu san mutunci ba, shi yasa suke tsoron mu suna mana. To haka sai ƙara masa tamarrud, ƙara masa tsaurin kai. Musulunci yana nuna cewa irin waɗannan mutanen kakka daka ta tasu yayin da suke shashancin su, Suke rashin mutuncin su, to kai ka kawar da kai. Wa idza sami'u al-lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtaghi al-jahilin. Idan suka ji maganar banza, la sami'u al-lagwa, suka ji maganar banza, zancen banza, a'radu anhu, sai su kawar da kai daga kan, watsar da shi. Sai lana a'maluna, sakamakon ayyukan mu na gare mu, walakum a'malukum, naku na gare ku, salamun alaikum, kun kuɓuta daga gare mu, mu dai ba za ku samu, ba za mu yi wani abu da muku cutar da ku ba. La nabtagil jahilina, ba ma buƙatar tsayawa tattauna da waɗanda suke wawaye marasa hankali. Ibn al-Jawzi a ƙarƙashin tafsirin wannan aya shi ma ya ambaci ma'anoni daban-daban da suke shiga ƙarƙashin kalmar allago da Allah ya ce wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Yayi kaito maganganu biyar. Magana ta farko daga Abdullahi dan Abbas, wanda tana cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, ya ce allago ana nufin shirka. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun, suna kaucewa wato shirka, inda suka je ana hada Allah da wani to ba za su zauna a gurin ba, za su bar gurin, ba za su taɓa tarayya da waɗanda suke haɗa Allah da wani auri ɗaya ba. Magana ta biyu kuma al-batil, wato maganar banza ko aikin banza marar amfani, shi ma daga Abdullahi ɗan Abbas, wanda shi ma yana cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da kuma tafsirin Abdurrazzaq. Sannan ya kawo magana ta uku, ita ce maganar Al-Hasan al-Basri, da ya ce al-laghu, ya ce al-ma'asi, saban Allah. Magana ta huɗu maganar Suddi, Ismailu Suddi, daga cikin malaman tafsiri na tabi'ai, shi kuma ya fassara ta da ƙarya. Magana ta biyar maganar Muqatil ibn Sulaiman a tafsirinsa, shi kuma ya ce a nan ana nufin ash-shatm wal adha, zagi da cutarwa, alladhi kanu yasma'unahu min al-kuffar, wanda suke jin sa daga kafirai. Wato kafirai suna gaya musu baƙaƙen maganganu, suna cutar da su, to su su kawar da kai daga wannan. Az-Zajjaj a cikin littafin sa Ma'anil Qur'an wa I'rabuhu yake cewa allagu kullu la'ibin wa lahu, duk wani wasa da wargi yana shiga ƙarƙashin allagu. Wa kullu ma'siyatin, duk wata saban Allah ita ma tana shiga cikin wannan. Yace fa hiya muttarahatun mulgha, duk wata saban Allah a bare wato watsarwa ce. Fal ma'ana shaghalahumul jidd fima amarahum Allah bihi 'anil lahwi. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana yaban mu'mine da cewa abin da yake gaban su na aiki na gaske ba ba su damar har su tsaya suna wani aikin banza ba, ba su da lokacin wannan. Tsara mu'mini duk wani lokaci a wajensa mai tsada ne, duk wata kalma a wajensa kamata ta zanto mai tsada, kai ya riƙa sakin kalmomin da ba za su amfane shi ba, su amfani waninsa ba. Kada ya watsar da lokacinsa yana ɓata shi a cikin abin da ba zai amfane shi ba, zai amfani waninsa ba. Sani abubuwa ne da dama a gabansa, tsakaninsa da kansa da ubangijinsa da al'ummarsa, duniyarsa da lahirarsa. Ibn Kathir alaihi rahmatullahi a tafsirinsa ya ce wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, ay 'anil batil, shine duk wani abun banza. Al batil duk wani abun banza, khilaf al haqq. Yace wa huwa yashmalu ash-shirk, wanda ya ƙunshi shirka, shirka abar banza ce, kama qala ba'dhum, kamar yadda wasu suka ce. Wal ma'asi ya ƙunshi saban Allah, kuma abun banza ne, duk wata saban Allah abun banza ne kamar yadda wasu suka faɗa. Wa ma la fa'idata fihi min al-aqwal wal af'al, da dukkan wasu maganganu ko ayyuka marasa amfani, duk wata magana ko wani aiki marar amfani ya shiga cikin lagu, kamar yadda Allah ce wa idza marru bil laghwi marru kirama, alladhina la yashhaduna az-zura, su ne wanda ba sa halartar wuraren badala. Wa idza marru bil laghwi, in suka wuce inda ake yasasshiyar magana, marru kirama, sai su wuce suna masu kare mutuncinsu, suna masu riƙe mutuncinsu, ba su sa baki ba, ba su kutsa ba, ba su shiga a su taya su ba. Shi yasa Alwahidi a cikin tafsirinsa Albasit Alwajiz ya dunkule wannan, ya ce abin da ake nufi da allagu duk wani abin da a shari'a baya da kyau, Magana ce ko aiki, duk wani abin da ba kyakkyawa ba ne a shari'a to yana ƙarƙashin cikin allagu. Don haka a nan da Allah subhanahu wataala ya sifanta mu'minai ya ce wallazina hum 'anil laghwi mu'ridun, sune masu kaucewa yasasshiyar magana ko yasasshen zance, wato ya nuna ba sa ɓata lokacinsu akan abin da bai da amfani. Idan ya zanto wanda ita ce sifarsu, abin da ba zai amfane su ba, ba za su ɓata lokacinsu a kansa ba, to kana tsammanin za su aikata abin da zai cutar da su? Abin da ba zai amfane su ba ma ba zai cutar da su ba, zai musu amfani, ba sa ɓata lokacinsu a kansa. To kana zaton za su yi abin da zai cutar da su? Ba za su yi ba. Ko kana zaton za su yi abin da zai jawo musu fushin Allah? Wannan min babu aula, wanda duk zai kauce wa yasasshiyar magana ko wani abin banza wanda ba cutar da shi zai yi ba amma ba zai amfane shi ba, gama ga min babu aula shi ya fi cancanta a ga ya kauce wa abin da zai cutar da shi. Saboda haka bawa idan ya mallaki harshensa, ya kiyaye harshensa sai ga abin da yake alkhairi ne, to wannan ya mallaki duk al'amarinsa. In dai zai riƙe harshensa to ya mallaki duk wani abin da yake al'amarinsa ne. Yana daga cikin sifa ta mu'minai kaffu alsinatihim anil lagwi wal muharramat, duk wani abu marar amfani suna riƙe bakinsu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi la yulqi laha balan yarfa'uhu Allah biha darajat, wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa zai iya furta wata kalma, wani zance wanda bai ɗauke shi a bakin komai ba, amma a cikinsa akwai yardar Allah, wanda da wannan Allah zai ɗaukaka shi darajoji da shi, matsayi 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 babba. Da wannan maganar da bai ɗauke ta a komai ba, amma kuma tana ƙunshe da yarda abin da zai yarda da shi, zai yarda da ubangijinsa. Bawa zai iya furta wani zancen da yake ɗauke da fushin Allah, bai ɗauke shi a bakin komai ba, amma ya riƙa gangarawa saboda shi cikin wutar jahannama. Saboda haka harshe da abin da muke furtawa ba ƙaramin abu ne mai haɗari ba. Wannan harshe, lokacin da Mu'az ibn Jabal ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa nasiha, ya ce kuffa anka hadha, kuffa alayka hadha, fa akhadha bi lisanihi. Ce ka riƙe wannan. Annabi ya kamo harshen sai ya riƙe, ka riƙe wannan. Mu'adh ibn Jabal ya ce wa nahnu mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah. Ya bakin Allah, maganar mu ma sai an kama mu da shi ɗaya. Annabi ya ce wa hal yakubbu an-nas ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim fi an-nar illa hasaidu alsinatihim. Akwai abin da yake kifa mutane akan fuskokinsu cikin wutar jahannama ko akan karan hancinsu a wutar jahannama in ba abin da harasansu suke girba ba. Ai da wannan kalma ake shiga musulunci, da harshe, da baki, da firici ake shiga musulunci. Zarar wanda ba musulmi ba ya zo ce zai musulunta, wannan firicin da zai yi shi zai shigar da shi musulunci. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah shine kungurungum abin da Allah subhanahu wataala yake so daga bawansa ya zama musulmi. To da wannan firicin zai shiga, da wannan firicin kuma zai fita. Kalma zai faɗa ta kafirci ta fidda shi daga musulunci. Yana cewa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Sun faɗi kalmar kafirci, sun kafirta bayan musuluncinsu. Shi kaga harshe yana da abin nan. Da abin da zaka rubuta da hannunka a yanzu, wasu ba su samu damar maganar ba amma suna rubutawa. Shi ba ka sani, wa ma min katibin illa sayafna.
Wa yabqa ma katabat yadahu. Duk wani marubuci zai tafi ya koma ga Allah, abin da ya rubuta kuma zai ci gaba da zama yana nan. Fala taktub bi kaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tara. Ka kuskura ka sa hannunka ka rubuta wani abin da a ranar gobe kiyama ba za ka ji daɗin ganinsa ba. Ka rubuta abin da zai faranta maka rai ranar gobe kiyama. Kaga wannan latsa-latsa da ake yi a waya, ana rubuce-rubucen nan, za ka tafi ka bar rubuce-rubucen suna. Akwai wanda dan ya mutu shi kenan abin da ya rubutu sai ya mutu, zai mutu ba, yana nan. To kuma duk sanda za a karanta, a gani, a karanta, wani ya yadda ya aiki da shi, kana da kamashi. In zagi ne, in ɓatanci ne, in cin zarafi ne, in cin mutunci ne, in ba menene, ka sani cewa zai ci gaba da wanzuwa. Kuma ranar gobe kiyama sai an bijiro maka da duk abin da kai, ba abin da za a bari, sagiratan wala kabiratan, ƙarami da babba. Za ka ɗauki rubuta abin da ka san zai amfane ka. Amma saboda shashanci, rashin hankali, mutum sai rubuta, sai riƙa sa abubuwa wai shi ya samu followers. Ka samu followers a lahira. Ya rubuta abin alheri, to masu lakin ‘yan kaɗan ne. Amma in ya rubuta tsiya, to shi kenan za a samu waɗanda za su yi ta bibiyarsa, sai ta ci gaba da tsiyar. Bai san cewa kaya yake ɗaukar wa kansa, mummunan lodi yake ɗora kansa. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Sannan Allah ce wallazina hum lizakati fa'ilun. Amma daga wancan ya tsokaro mun ido. Waɗanda suke aikata zakka ko suke bayar da zakka. Wannan ita ce sifa ta nawa? Sifa ta farko almu'minun, sifar imani ko? Qad aflaha almu'minun, sifa ta farko. Sifa ta biyu alladhina hum fi salatihim khashi'un, alkhushu'. Sifa ta uku walladhina hum lizakati fa'ilun, Anil lagwi mu'ridun, sifa ta uku.
Anil lagawi.
Walladhina hum lizakati fa'ilun, sifa ta huɗu, wanda ita ce matashiyar karatunmu insha Allah gobe. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa.